Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wata wallet da ake kira Roqqu. Wato za mu dai mu yi bidiyon mu na yau akan cryptocurrency ne, wato su Bitcoin da Ethereum da Tron da Ripple da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya mun yi bidiyo akan wata sananniyar wallet ita ma da ake kira Luno. So yanzu kuma insha Allahu za mu yi bidiyo akan Roqqu. Abin da ya sa muka ɗauki waɗannan wallet muka yi bidiyo a kansu sabida suna ɗaya daga cikin sanannun wallet, kuma sannan suna da sauƙin sha'ani, musamman ga mu 'yan Najeriya da kuma sauran 'yan uwanmu Hausawa da suke ta shiga harkar cryptocurrency yanzu. So wallet ɗin suna da yawa, kuma wasu suna da wahalar sha'ani, wasu kuma mutum ma ba zai iya rijista da su ba sabida tsarabe-tsarabensu, sai ka yi kaza, ka yi kaza. So amma waɗannan wallet ɗin suna da sauƙi. Wasu in ka sa national ID, wannan NIN ɗinka da BVN kawai shi kenan. So wasu kuma akwai abubuwa da yawa da suke buƙata sannan su yi accepting ɗin mutum. So waɗannan wallet dai da muka yi magana a kansu suna da kyau sosai, kuma ba su kaɗai ba ne, da ma wasu sosai waɗanda sanannu ne kuma sannan suna da inganci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai bari mu tafi kai tsaye na nuna muku yadda mutum zai yi rijista da kuma yadda mutum zai sayi Bitcoin a cikin wannan wallet har ya samu riba. Da farko dai misali a ce an turo min link ɗin nan ne, wani abokina haka yana da rijista da su, sai na ce da Allah ya turo min referral link ɗinsa, saboda kun san komai ta referral link ya fi. Ba kamar ka tafi kai tsaye ba ne ka je ka shiga direct. To in ka samu aka turo ma referral link ka shiga ta link ɗin, gaskiya duk wani abu da za ka rijista in dai ka yi ta link ya fi. So ba tare da ɓata lokaci ba bari na tafi cikin WhatsApp ɗina mu ga, sai na duba na ga link ɗin da aka turo min, na shiga na bi ta link ɗin na rijista. Yauwa, kamar da kuke gani gashi nan na buɗe WhatsApp ɗina, gashi nan an turo min, gashi nan ga Roqqu nan, ga bundle nan, ga wata busha nan, ga Luno nan. To waɗannan duka wallet wallet ne da ake siyan Bitcoin a ciki, ko in ce ake siyan cryptocurrency, tunda ba Bitcoin ba ne shi kaɗai. Akwai su Ethereum, su Ripple da dai sauransu. So a misali ina so na yi rijista da Roqqu ɗin nan, gashi nan wannan na farkon. So zan iya taɓa link ɗin, wato nan kenan, gashi nan wannan shine link ɗin. In na taɓa shi direct zai buɗe mun browser na, zai kai ni sai na shiga inda zan yi rijista ɗin, ko kuma na danne shi haka na kwafa. Gashi nan na kwafi link ɗin, zan iya minimizing na tafi direct na zaɓi browser ɗin da nake so na yi amfani da shi. A misali gashi na buɗe wannan browser ɗin, kawai sai na taɓa inda aka sa search ɗin nan, gashi nan. Kun ga ma gashi nan automatic ya fito. Ko na taɓa nan na danne na pasting, ko kuma na taɓa inda aka rubuta gashi nan link ɗin nan. Gashi nan zan iya taɓa nan, sannan kuma zan iya sawa na pasting. To ya danganta da browser ɗinka. Wani in yana da browser ba zai ga wannan automatic copy ɗin ba, sai dai in ya shiga nan sai ya taɓa nan zai ga gurin paste ɗin nan ya fito, gashi nan ya fito, kawai sai ka taɓa shi. Shikenan gashi nan abin da na kwafo ya zo. Kawai sai na zo ƙasa inda aka rubuta arrow ɗin nan, gashi nan go. Wannan kenan gashi nan ya rufe wannan arrow ɗin nan ƙasa hannun dama na, nan zan taɓa. Wani kuma a tasa wayan zai iya ganin an sa go, wani zai iya ganin an sa search. To duk abu ɗaya ne. Kawai sai ka taɓa shi wannan arrow na go ɗin nan. Yauwa, kana taɓa shi zai buɗe ma kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mun haka. So wannan shine pejin da zai buɗe mun na wajen rijista. Gashi nan ya tambaye ni na sa sunana da kuma email ɗina da phone number na da kuma password ɗina. So a misali kawai sai na shiga na rubuta sunana. Kamar yadda kuke gani gashi nan na rubuta Sulaiman. Ko kuma na rubuta haka. Gashi nan na sa sunana Abba misali.
Nan kuma na sa Adamu. So sai na zo nan kuma sai na rubuta email ɗina, abbaadamu747@gmail.com. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. So again zai tambaye ka phone number, sai ka sa number ɗinka 0 080 37 79 50 25. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kuma zai tambaye ka password, kawai sai ka rubuta password. Wannan misali nake baku, gashi nan 123456 7. Ok, gashi nan kun ga yadda suka rubuta password ɗin, ana son at least one lower case character, at least one upper case character, at least one number, at least characters, at least eight characters. So a wannan password ɗin suna buƙatar ka sa capital letter da small letter da kuma number, sannan kuma ya zama ya kai lamba guda takwas. Yauwa. So bari mu sa password kamar yadda suka buƙata. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa. Yauwa, in ka gama sa password ɗin, kawai sai ka taɓa inda gurin nan inda aka ce sign up. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan gurin. In ka sa username ɗin, in ka sa suna, ka sa Gmail, ka sa password, kawai sai ka taɓa gurin nan da aka ce sign up. Gashi nan na taɓa. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, gashi nan to ya buɗe mun. To wannan shine fuskar farko inda zai buɗe ma. Yauwa, wannan shine fuskar wannan wallet ɗin, wato Roqqu wallet. So gashi nan verification suka ce your account has been withdrawal limit of 10,680, verify your email address to limit this. Yauwa, to za su tura min wani verification code a email ɗina, zan shiga na ɗauko shi na sa, sannan zan iya samun a yi mun verifying ya zama ina iya transaction limit transaction ɗina ya ƙaru. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan ban je na yi verifying ba, iya 10,680 ne kawai zan iya transaction. So duk lokacin da nake so, so zan iya taɓa wannan send ɗin nan. Gashi nan sun ma ce sun tura min. To yanzu zan iya tafiya na je na buɗe Gmail ɗina, na je na yi verifying ɗin nan, sai na dawo na ƙarasa. Bari na je na buɗa na gani. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan sun yo min, gashi nan Gmail ɗin. Gashi nan na buɗe Gmail ɗina, gashi nan kun ga message ɗin da suka yi min. Kawai da na taɓa wannan verify ɗin zai tafi direct zai mun verifying. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan da na taɓa verifying ɗin nan, gashi nan ga abin da ya nuna min nan. Gashi nan, your email address has been successfully verified and the limit on your account has been increased. So yanzu kawai sai na taɓa inda aka rubuta go to wallet ɗin nan. Yauwa, kun gani gashi nan wannan abin da suka sa min gashi nan ya ɗauke. So yanzu na yi verifying increase ɗina, wannan limit ɗina ya ƙaru. Yanzu zan iya siyan Bitcoin na fiye da, zan iya transaction na fiye da 10,000. So kamar yadda kuke gani ga su nan, waɗannan su ne coins ko in ce cryptocurrency ɗin da cryptocurrencies ɗin da suke a Roqqu. Gashi nan in kana yo ƙasa, kana yo ƙasa, duk za ka gaggan su. Gashi nan kuna gani ga price nan na Bitcoin. Gashi nan a wannan lokacin, gashi nan a Roqqu ɗin nan Bitcoin gashi nan 16,387,594 da kuma kwabo 92. So wannan shine price na Bitcoin a wannan. So Wannan shine wannan ɗin Roqqu Wallet, wato overview kenan, ko in ce home. So bari mu fara bayani akan yadda mutum zai yi depositing da kuma yadda mutum zai sai cryptocurrencies ɗin da kuma yadda mutum zai yi withdraw. So da farko dai gashi wani guri nan da aka rubuta withdraw. Tunda dai kun ga wannan wallet ne sabo yanzu muka buɗe shi, so akwai buƙatar mutum ya yi depositing. Ba wai kai tsaye mutum zai sai Bitcoin ko Ethereum ko dai wani coins ba. Dole sai ya fara depositing a Naira wallet ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Naira wallet ɗina, gashi nan zero. To dole sai na fara sa kuɗi a Naira wallet ɗina, daga nan shine zan iya samun damar da zan siyi coins da kuɗin daga cikin Naira wallet ɗina, na sayi duk wani coins da nake so. Idan kuma ina so na sayar da coins ɗin, in na sayar da shi za su ƙara damun da kuɗi na Naira wallet ɗina. So idan mutum yana so ya depositing, da farko kawai sai ka taɓa inda aka rubuta deposit ɗin nan. Yauwa, gashi nan zai nuno ma kamar haka, inda aka rubuta NGN ɗin nan, wannan gidan kenan. So a nan ne mutum zai rubuta kuɗin da yake so ya yi depositing. Gashi nan gurin a naira kenan, sai ka rubuta kuɗin da kake so ka depositing. In ka rubuta zai fito a dala. A misali ina so na sai Bitcoin na 10,000, kawai sai na rubuta 10,000. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta 10,000, gashi nan ya fito in dala, wato dala 20.81. Kawai sai na taɓa wannan inda aka ce include charges ɗin nan, gashi nan the equivalent USD now include the 2% fee of trade, wato 2% kenan shine charges ɗina. Kawai gashi nan kuma suka ce mun the maximum is 1 million and the minimum is 500. Wato zan iya siyan a limit ɗina da suka yi min increasing, zan iya siyan Bitcoin na 1 million ko kuma zan iya depositing kai na 1 million. Sannan kuma minimum ɗina depositing da zan iya yi 500 ne. Kawai sai na taɓa inda aka rubuta proceed with deposit ɗin nan. So zai tambaye ni zaɓi guda biyu, ga bank transfer nan, ga kuma debit card. So wannan bank transfer ɗin na farko shine inda in ka taɓa shi za ka ga gashi nan za su yi ma creating ɗin account ne. A nan ba su yi mun ba, amma gashi nan Providus recommended da kuma Wema Bank. So idan ka shiga nan, ina ga ba network ne, amma nan ɗin da kuke gani, idan mutum ya shiga ta nan ɗin nan, so za su yi mai creating ɗin account, account number da kuma account name na Providus Bank ɗin nan. Wato za ka iya ɗaukan account number ɗin ka turo kuɗi. In ka tura kuɗin direct za su sama a wallet ɗinka. Ko kuma Wema Bank, in sun buɗe ma Wema Bank, shi ma nan za ka ga detail ɗinka na account. Za ka ga account number, za ka ga sunanka. So shi ma za ka iya depositing ta nan. In ka tura kuɗin account number ɗin, za su yi ma crediting akan wallet ɗinka. Gashi nan suka ce after making transfer kindly wait for a few minutes for your payment to be confirmed. Da ka tura za ka ga sun sa ma shi a Naira wallet ɗinka. Sai kuma wannan na biyun, shi kuma debit card, gashi nan shi ma kun ga 10,000 ɗin da na sa. So shi kuma kamar yadda kuka sani, gashi nan inda mutum zai zo ya cike detail ɗinsa, ka sa number katin ka, expiring date da CVV code ɗin nan da PIN ɗinka. Shi ma sai ka taɓa pay ɗin nan. Kana taɓa pay, shi ma za su ɗau kuɗin daga cikin katinka sai su yi ma depositing a Naira wallet ɗinka. Wato duk in ka tura, bari mu yo baya, duk in ka tura ko ta bank account ɗin nan da suka baka ko kuma ta katinka da za ka sa a ɗauka, za su yi ma crediting ɗin kuɗinka a nan. So idan suka yi ma crediting ɗin kuɗinka a nan, ya zama kana da kuɗi a Naira wallet ɗinka, kawai sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta buy and sell. Bayan ka sa kuɗinka a Naira wallet ɗinka, kawai sai ka taɓa buy and sell. Kana taɓa buy and sell ɗin nan, Zai kawo ka kamar haka, gashi nan instant buy, wato idan za ka siya kenan a take. Nan kuma instant sales idan za ka siyar. So duk wanda ka taɓa, bari mu a misali mu taɓa wannan instant buy ɗin nan, kana taɓa shi zai kawo ma haka, sai ya nuna ma ga sunan coins ɗin, wanne kake so ka siya. Bitcoin za ka siya? Which digital currency do you want to buy? Bitcoin, Ethereum, ga sunan, sai ka taɓa. Misali da ka taɓa Bitcoin, gashi nan Bitcoin na nawa kake son siya, kawai sai ka rubuta price ɗin a nan in naira, ka rubuta Bitcoin na nawa kake son siya. In ka rubuta kawai sai ka sa proceed, shikenan za su ɗau kuɗin daga naira wallet ɗinka, za su sama Bitcoin na adadin kuɗin. Yawwa, haka ma idan sell za ka yi, shi ma idan kana da Bitcoin ɗin ko Ethereum ko dai wani coins ka siya, kawai shi ma za ka taɓa gurin buy slash sell ɗin nan, buy and sell, shi ma kawai sai ka taɓa instant sales. Shi ma zai kawo ka kamar haka, wanne coins kake so ka siyar. So duk wanda kake da shi a nan kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za su nuna ma na nawa kake son siyarwa. Kamar da kuke gani gashi nan sell BTC, mun taɓa Bitcoin, na nawa kake son siyarwa, sai ka sa amount ɗin Bitcoin ɗin naka a nan, ko kuma ka sa amount ɗin in naira na nawa kake son siyarwa. In ka sa kawai sai ka rubuta proceed. Wato in ka sa amount ɗin a nan kawai sai ka rubuta proceed. Kana rubuta proceed, kana taɓa proceed ɗin nan, shikenan za su siyar ma da shi, za su sa ma kuɗinka a naira wallet. In suka sa ma kuɗinka a naira wallet, a misali ka sai ka yi depositing, ka sai Bitcoin yana miliyan 15, sai Bitcoin ya zama miliyan 20, kaga kana da buƙatar ka siyar kenan ka ci riba. To in ka siyar da shi za su ƙara dawo ma da kuɗinka wallet. So sai kuma withdraw. In sun kama kuɗinka wallet kana so ka withdraw, kawai sai ka taɓa nan gurin inda aka rubuta withdraw. Da ka taɓa gurin nan inda aka rubuta withdraw, gashi nan za su tambaye ka withdraw to bank account, ko airtime za ka siya, ko data za ka siya, ko kuma za ka biya bill na NEPA, ko za ka yi subscription ne na TV. Kawai sai ka zaɓi wanda kake so. To tunda mu withdraw za mu yi, kawai sai ka taɓa na farko, withdraw. Yau in ka taɓa withdraw zai nuna ma kamar haka: how much do you want to withdraw? In duka kake so ka rubuta kuɗin da kake da shi a wallet ɗinka duka. Idan kuma ba duka ba ne, ka rubuta iya kuɗin da kake so ka cire ka tura bankinka. Gashi nan maximum is 2000 is 2 million and the minimum is 500. In kana da kuɗi a ciki har 2 million za ka iya withdraw, zuwa maximum abin da za ka iya withdraw wato 2 million ne, miliyan 2. Maximum kuma gashi nan 500 ne. Kana taɓawa shi kenan za su nuna ma ka yi adding ɗin bank ɗinka. In ka yi adding ɗin bank ɗinka, in ka sa continue ka ci gaba, za su tura ma kuɗinka cikin account bank ɗinka. Yauwa, sai nan ƙasa kuma in kuka kula gashi nan inda yanzu nan duka overview muke, wato kamar shine home ɗin, shine overview. So sai abu na gaba, wato gashi nan inda aka rubuta wallet kusa da overview a waɗannan options ɗin. Ga su nan, ga overview, ga saving, ga transaction, ga settings. So yanzu mu mun gama bayani ne akan wannan overview. To yanzu sai abu na gaba shine wallet. Bari mu taɓa wallet ɗin ku gani. So gashi nan kana taɓa wallet ɗinka. Gashi nan ga BTC wallet nan, ga Ethereum wallet nan, ga su nan dai waɗannan duk su ne wallet. Idan muna so mu yi adding ɗin wata wallet ɗin mu sa, gashi nan in ka shiga za ka iya generating new Bitcoin address. Wato bayan wannan Bitcoin address ɗin gashi nan, wannan shine Bitcoin address ɗinmu da suka yi creating ɗin, suka yi mana creating. Wato duk in ina so na karɓi Bitcoin gurin wani ya turo min ta wallet ɗinsa, in na kwafi wannan wallet ɗin na tura mai, to da shi zai iya turo min Bitcoin. So idan kuma ina so na creating ɗin wani wallet ɗin daban bayan wanda suka yi mun, kawai zan iya taɓa wannan generate new Bitcoin ɗin nan. Sai kuma abu na gaba inda aka rubuta transaction, wato nan kenan shine za ka ga duk wani transaction da kai. Idan ka sai Bitcoin ko ka siyar, duk za ka ga transaction ɗin. Yauwa, wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, saving. Wannan shi kuma gurin saving ɗin za ka iya saving ɗin crypto ɗinka ne. Wato save fund in USDT to 1 USDT equals to $1. Wato Shi nan gurin saving ɗin nan, za ka iya saving ɗin Bitcoin ɗinka, shi ba a wallet ba. Kawai za ka yi saving ɗinsa ne ta yanda kamar investing ne. In ka bar shi, in ya kai shekara guda, za su ƙara ma wannan, wato akwai riba da za su ƙara ma. Kamar ka ba su, kamar dai ka yi saving ne, kamar dai irin yadda saving yake na banki. Shi ba ƙaruwa zai dinga yi ba kamar yadda yake a wallet. Kuma shi ba raguwa zai dinga yi ba kamar yadda yake a wallet. Kawai dai kamar ka yi investing ne, zai ƙaru amma according to yadda aka yi business da shi. Yauwa, sai abu na gaba, wato transactions nan kenan. Shi kuma transaction shine inda za ka ga duk wani transaction da kai. Sai kuma settings. Ga abu na gaba, settings. Yauwa, to wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sabida dole sai mutum ya shigo ya saita profile ɗinsa. Gashi nan abu na farko, gashi nan ga profile nan. Za ka shiga ka saita profile ɗinka, ga account nan. Wato dai profile ɗin gashi nan, in kuka kula, in ka taɓa profile ɗin sai ka yi scrolling ƙasa, gashi nan ka sa hoto, za ka iya sa hoto, ga suna nan, ga phone number nan, gashi nan abin da kake son canza sai ka canza. Sai kuma account. Shi kuma account gashi nan, za ka yi adding ɗin bank account ɗinka, wato inda in kai withdraw za su tura ma kuɗinka. Sai preference. Gashi nan shi kuma wannan inda za ka yi selecting su rinƙa yi ma email, wato in akwai wani update na wani abu su rinƙa turo ma ta mail ɗinka. Sai kuma verification. Shi kuma verification gashi nan za ka yi verifying ɗin account ɗinka saboda ka ƙara limit. Kun ga ai verifying ɗin da muka iya na email ne. So akwai verifying da za ka sa wannan ɗinka, ka sa BVN ɗinka ko wani number ɗinka ko kuma wani ID card dai da suka ce ka sa. In ka shiga gurin increase account limit ɗin nan, duk za ka ga abin da suke buƙata, sai su yi ma increasing ɗin limit ɗinka. Sai kuma nan change password, idan kana so ka canza password ɗinka, to shi ma gashi nan. Sai shikenan. Wannan shine taƙaitaccen bayani da za mu yi, kar bidiyon namu yayi nisa da yawa, bari mu bar shi a nan. So wannan shine yanda ake amfani da wannan wallet, wato Roqqu wallet. Tana da matuƙar sauƙi sosai, sannan kuma suna da daɗin sha'ani. So ga mai buƙata za mu ajiye link na wannan Roqqu ɗin, idan da mai buƙata zai iya shiga ya rijista ta link ɗin. Sannan kuma idan mutum yana da tambaya ko wani abu zai iya mana magana ta comment. In sha Allahu za mu ba shi amsa in tambaya ce, in kuma wani ƙarin bayani ne. In Allah ya yarda duk wanda ya mana magana za mu amsa masa. Sannan kuma bayan haka akwai wannan da suke da shi. Shi wannan Roqqu ɗin akwai app ɗinsu yana nan a Play Store. Duk wanda yake so, in app ɗin kake so bayan ka yi rijista, amma in so samu ne mutum ya fara rijista ɗin ta online ɗin direct, sabida akwai idan mutum ta app ɗin yayi direct, so idan sunansa guda uku ne ana ɗan samun matsala. Amma idan ka fara yin rijista ta online ɗin nan, daga baya sai ka downloading ɗin app ɗin, sai ka ci gaba da amfani da app ɗin. So a nan za mu dakata da bidiyon kar yayi tsayi sosai. Sai kuma wani lokacin in Allah ya ƙara.